To, ga kayan shagali, bari ku ji bayani daban-daban. Wannan ita ce fitsararriyar mallaka. Mallakar da in mace ta yi amfani da ita za ta shawo kan namiji, za ta kama shi a hannu, ba wata mace da za ta fi ta martaba da matsayi a wurin shi. Mallaka ce ta ƙwarai, duk mace da ta san darajar kanta za ta yi amfani da wannan mallaka. Waɗannan ma na wani ɗan sari ne, Alhaji Isa Difa, likitan mata. Sannan ga alawan mata. Wannan kamar alawa ne za ki buɗe ki sha, nan take kina sha za ki samu ni'ima, za ki ƙara daɗi, sannan namiji zai ji daɗin mu'amala da ke fiye da sauran mata. Sannan ga hamshaƙi, na faɗa muku wannan turaren ana so ki hayaƙa shi a gabanki da jikinki da kayan sawarki da ɗakinki gaba ɗaya. Ƙamshin shi kawai ake so namiji ya ji. Shi wannan hamshaƙi yana sa kyauta, yana sa kuma namiji ya ji cewa ya fi so ya raɓe ki ko da yaushe sama da wata mace. Sannan ga ɗamarar mata. Ɗamarar mata shi kuma wani matsi ne na mallaka da zai matse mace ciki da waje, kuma ya sa mallaka, ya sa kyauta, kuma ya zamana namiji zai fifita ki sama da sauran mata. Wannan zaren ɗaura shi ake a kunkuru bayan magariba zuwa bayan isha'i sai a kwance. To 'yar uwa, za ki sha mamaki. Sannan ne ga kuma wannan sirrin na washege. Washege tsimi ne a ciki da dambun nama da gumba. Ga daɗi kuma ga aiki. In kika yi amfani da shi, ke da kanki za ki ba wa kanki amsar cewa lallai wannan sirri ya ratsa ki ta ko'ina. Sannan ne za ki ga ko da yaushe kina samun zaman lafiya da mai gida. Sannan ne ga kuma wannan wato turaren Inkesiya. Turaren Inkesiya turare ne maza da mata masu neman farin jini da matar aure mai neman mallaka za a iya amfani da shi. Mai aure za ta shafa a jikinta, mara aure za a shafa a fuska ko masu kasuwanci da sauransu dai. Yana da kyau sosai, yana jawo hankali, yana ƙara martaba da ɗaukaka. Sannan ne ga wannan shu'umar zuma ɗin. Shu'umar zuma ita kuma wannan in kika sha wannan kwalbar za ta yi sati ɗaya tana aiki a jikinki. Zai zamana ko da yaushe namiji ya kasance da ke, za ta tashi za ta miki aiki ƙwarai da gaske. Sannan ne ga kuma wannan zumar goron tula of death. Ita kuma wannan roba ɗayan ta ma yawa mace yawa. Rabi za ki sha yanzu, ki sha rabi anjima. Kin ga wannan zumar? Wallahi in baki same ta ba to matan Nijar Difa in baki samu wannan ba wallahi ki ta kuka. Don na Najeriya ga su nan sun rufe mu kullum siya suke saboda kyanta da ingancinta. Wannan zumar tana da kyau, nan take mace za ta ga aikinta. Sannan ne ga wannan zazzage aljihunka mai gida. Wannan da an ce zazzage aljihunka mai gida, ai 'yar uwa kin san sauran. To saboda haka irin maza mara kyauta, in kin sha wannan garin a ranar sai kin karɓa. Sannan ne ga kuma wannan tauraruwa. Shi matsa mace yake ciki da waje, ko kin yi haihuwa 100 zai dawo da ke kamar baki haihu ba, ko waɗanda suka haɗu da ƙaddarar fyaɗe ko kuma wasu matsaloli na rayuwa. Sannan kuma yana maganin matsaloli na gaba, yana gyara gaban mace sosai. Yauwa, ku yi amfani da shi. Ga kuma ko kurma ne.